والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan Bauchi, a cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya daidai da 12 ga watan uku miladiya ta 2024, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 74 da kuma ayoyin da suke gabanta insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره.
ما قدر الله.
ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma qadarullah haqqa qadrihi, inna Allah laqawiyyun aziz. Ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta su girmama shi ba. Inna Allah, lalle Ubangiji, laqawiyyun, tabbas ƙarfa ne, azizun, mabwayi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da waɗanda suka bauta ma wani ba shi ba, suka riƙi wasu ababen bauta waɗanda ba su cancanci a bauta musu ba, wanda babu wani dalili na hankali ko dalili na wahayi wanda yake nuna sun cancanci bauta. Bal shi mai bautar ma, mai wanda yake bautawa, wani lokaci yakan ɗara ma, yakan fi ma abin da yake bautar, kamar masu bautar gumaka, masu bautar itatuwa, masu bautar rana da wata, suna bautar wasu ne waɗanda su a jinsinsu na ɗan adam Ubangiji subhanahu wataala ya karrama su fiye da yadda ya karrama waɗannan halittu. Amma duk da haka suka sauko da kansu ƙasa, suka ƙasƙantar da kansu, suka riƙa bauta ma wani ba Allah ba. Allah ce ma qadarullah haka qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi irin wannan magana da irin wannan siga, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba a gurare uku a Alƙur'ani, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi nuni zuwa ga haka. Daga ciki akwai wannan aya, da'ufa talib wal matlub ma qadarullah haka qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Sai kuma a cikin Suratul An'am inda Allah subhanahu wataala yake cewa ma qadarullah haqqa qadrihi id qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Allah ce Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya cancanta su girmama shi ba, domin suna cewa Allah bai saukar da wani abu ba. Daga nan kuma sai a cikin Suratul Zumar da Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wal ardu qabdatuhu yawm al qiyamah, ƙasa kuma damƙarsa ce ranar gobe alƙiyama. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, sama kuma a nannaɗe take a hannunsa na dama. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa waɗannan kafirai da suke bautar wani Allah ba su ba shi girmansa ba.
To haka nan mutane da dama ba su ba wa Allah subhanahu wata'ala girmansa yadda ya dace su bashi ba. Mutumin da zai riƙa saba wa Allah, saba wa umarnin Allah, ya aikata abin da Allah ya hana, ya ƙi aikata abin da Allah ya ɗora masa ya wajabta masa, ya tozarta haƙoƙin Allah, babu shakka wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Inda ya girmama Allah, to ba zai zaɓi saba wa Allah subhanahu wata'ala da saba umarninsa ba. Hakanan wanda zai fifita yardar wani Allah akan yardar Allah subhanahu wata'ala, ya fifita ƙaunar wani Allah akan ƙaunar Allah da manzansa, wannan ma qadarullah haka qadri, ba su girmama Allah yadda ya cancanta su girmama shi ba. Hakanan wanda zai fifita ambatan wani Allah akan ambatan Allah, zai bawa wani Allah gurbi mai yawa mai tsoka a zuciyarsa, amma ya bawa Allah subhanahu wata'ala ɗan kaɗan a cikin zuciyarsa, wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zai riƙa jin tsoron wani Allah fiye da yadda yake tsoron Allah, yake ganin wani yana tsinkayarsa, baya tunanin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ganin abin da yake zukata, babu shakka wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zai ji kunyar mutane amma ya ƙi jin kunyar Allah, ya ji kunyar mutane amma ba zai ji kunyar Allah ba, wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zai yi wa mutane mu'amala kyakkyawa amma ya ƙi wa Allah mu'amala kyakkyawa, babu shakka wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda gaba ɗaya zai ɗauki zuciyarsa ya danƙa ma wani Allah da so da ƙauna da fata, amma bai yi wa Allah subhanahu wata'ala haka ba, wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda yake tsayawa gaban wani Allah cikin nutsuwa da kame kai da girmamawa, amma ba zai yi wa Allah irin wannan tsayuwar ba da nutsuwa da girmamawa ba, to wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Allah ce ma qadarullah ka qadri. Allah ce inna Allah laqawiyyun aziz. Lalle Allah tabbas mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Wato shi kaɗai ne ya sifantu da ƙarfin da babu irin nasa. Duk wani ƙarfi a bayan ƙarfin Allah rauni ne. Babu wani mai ƙarfi bayan ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da yake gagararsa, saɓanin abin da kuke bautawa ba Allah ba. Kuna bautawa waɗanda ƙuda wanda ba za su iya halitta ba, sannan kuma idan ƙudan ya ƙwaci wani abu daga wajensu ba za ku iya dawo da shi ba. Saboda haka rauni ya tabbata gare su. Kun bar alƙawiyyu ƙarfa kuna bautawa wanda yake mai rauni. Allah subhanahu wataala azizun ne, mabuwayi ne. Babu wanda zai iya da Allah, ba wanda zai iya rukubawa da Allah kuma yayi nasara. Ubangiji subhanahu wataala ya buwayi kowa da izzarsa. Babu wani wanda zai fi ƙarfin Ubangiji, babu wanda zai gagari Allah subhanahu wataala. Saboda haka ikon Allah subhanahu wataala ba shi da iyaka. Babu abin da yake gagarar Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma izzarsa ta sanya ya fi ƙarfin kowa, babu kuma wanda zai iya da shi. Saɓanin abubuwan da ku kuke bauta ba Allah ba, ba su da iko, ba su da kataɓus a karan kansu, sannan ba za su iya tsinana muku komai ba. Don haka waɗannan ba su ya dace ku bautawa ba sai Allah subhanahu wataala wanda ya sifantu da wannan sifa ta kamala. Allah ce Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mutane. Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nasi daga kuma cikin mutane. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne mai gani, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Yana sane da abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ne al'amura ake bayar da su. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambaci abin da ya shafi uluhiyarsa, wato kaɗaitakarsa da bauta, sai kuma ya faɗi abin da ya shafi annabta. Da daman waɗannan abubuwa tare suke. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, sannan kuma ya zaɓo annabawa da manzanni waɗanda ya turo su domin su yi bayanin yadda za a bauta masa. Waɗannan abubuwa tare suke tun kafuwar duniya, da bautar Allah shi kaɗai ta hanyar annabawansa kuma waɗanda su suke koyar da yadda ake bauta masa. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan bauta masa da kushewa bauta ma wani ba Allah ba, sai kuma ya dawo ya magana kuma akan manzanci, akan annabci, cewa Allah subhanahu wata'ala shine yake zaɓo annabawa. Sannan kuma idan muka lura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo dalili ƙaƙƙarfa wanda yake tabbatar da cewa abubuwan da mushrikai suke bautawa da sunan bauta ba su cancanci a bauta musu ba. Suna bautar gumaka da suka sassaƙa ko suka kwaɓa, suka ainihin yi taswirarsu da hannunsu, suna bautar su ba Allah ba, tare da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala bai saukar da wata hujja da take cewa a bauta ma waɗannan abubuwa ba. Babu wata hujja daga Ubangiji subhanahu wata'ala wanda za ta gamsar da mai hankali cewa waɗannan abubuwa sun cancanci a bauta musu. Sannan Ubangiji ya yi bayanin cewa shine ƙaƙƙarfa mai izza, wato shine wanda ya cancanci a bauta masa, saboda shine ya sifantu da sifofi na kamala. Bayan Allah ya yi wannan bayani, sai kuma ya kawo maganar tabbatar da annabta, ya tabbatar da cewa mulki duka nashi ne, komai a hannunsa yake, komai a hannunsa yake. Shi yake da ƙarfin saukar da hujjoji ta hanyar annabawansa da yake zaɓa, ta hanyar mala'iku da yake aikowa zuwa ga annabawa, suna ɗauke da umarni na Allah subhanahu wata'ala da hani, wanda wannan zai sa mai bautawa Allah ya tsantsanta bautarsa ga Allah shi kaɗai, kada ya haɗa wani da bautar Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan zai sanya Ubangiji ya azabta duk wani wanda ya bar bauta masa, saboda ya isar masa da saƙo ta hanyar annabawa tattare da hujjoji ƙarfafa masu gamsarwa. Don haka in ya sa ƙafa ya shure waɗannan hujjoji ya bauta ma wani ba Allah ba, to babu abin da zai hana Allah ya masa azaba, ya kama shi da laifinsa. Allah ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah ne yake zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nasi kuma yake zaɓar manzanni daga cikin annabawa, daga cikin mutane. Wannan martani ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake mayarwa da waɗancan kafiran waɗanda suke ganin cewa yaya za a yi Allah ya turo ɗan adam mutum irinsu a matsayin manzo, don menene ba za a aiko mala'ika ba, in dai har ana so su yarda cewa aiken nan daga Allah yake, don me ba za a turo mala'ika ba, sai a turo wani ɗaya daga cikinsu, ko kuma shi da aka aiko ɗin a matsayinsa na mutum, don me ba aiko shi tare da mala'ika ba, wanda zai riƙa take masa baya, wanda zai riƙa gaskata shi yayin da ya faɗi wata magana, mala'ikan ya ce tabbas gaskiya ne. Shi ne a nan Allah subhanahu wata'ala yake musu bayani cewa saƙonnin Allah iri biyu, manzannin Allah iri biyu ne. Akwai daga cikin manzannin Allah akwai mala'iku, wanda ya ba su aikin manzanci na musamman. Sannan daga cikin manzanninsa akwai mutane, wanda su ma ya ba su irin aikin manzancinsa na musamman. Saboda kowanne da irin aikin da Allah ya ba shi. Sannan a karan farko su sani cewa manzanci zaɓi ne daga Allah, ba su ne za su yi wa Allah bayanin abin da zai yi ba, ba su za su yi masa shifta ba, dictation, su ce ga abin da suke so ya yi musu. Ce laula unzila ma'ahu malak, dan me bai hana ba za a saukar da mala'ika tare da shi ba, dan me mala'ika bai zo ba a matsayin annabi. Ba su ne za su gaya wa Allah me zai yi ba, yaya zai yi, wa zai aiko. Allah yana da cikakkiyar sarauta, yana da cikakken mulki, don haka yana yin abin da yake ganin ya dace, kuma duk abin da Allah ya yi shine daidai, ba wanda zai koya masa yaya zai yi. Sama da ƙasa da abin da yake cikinsu duka halittarsa ce, mallakinsa ne, bayansa ne, sai yadda ya ga dama da su. Don haka dan menene za ku zo kuna ganin dan me zai aiko mutum ba mala'ika ba? Ku sani karan farko ya kamata ku fahimta Kuma wanda ita ce aqida ta musulmi, cewa manzanci zaɓi ne daga Allah. Ba wani ne yake yin wani ƙoƙari ba, ko ya kama ƙafa da wasu, ko ya yi wa Allah wata bajinta, ko ya yi ta ibada, ya yi ta tasbihi, ya yi ta sallah, har Allah ya ga ƙoƙarin shi ya bashi annabta. Ba haka ba ne. Don haka nubuwa ba muktasaba bace. Ba wanda ya tashi da tunanin cewa shi zai zama annabi, don haka ya ta yin abubuwa wanda Allah ya dubi abubuwan sai ya bashi annabta. Annabta ba haka take ba. Annabta kawai zaɓi ne kawai daga Allah. Allah yake ganin dama ya zaɓi wanda ya so daga cikin mutane, wanda ba watakila ba a zaton shi zai zama manzan. Akwai waɗanda ake ganin sun fi shi shekaru, sun fi shi ƙwarewa ta zamantakewa, sun fi shi kaza, sun fi shi kaza, amma Allah ya zaɓe shi ya ba shi wannan matsayi, ya fifita shi akan kowa. Haka da farko su fahimta cewa Allah ne yake zaɓen abin da ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi yake halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Don haka Allah bai isa ba idan har zaka ce kai ne zaka gaya masa me zai yi. Bai isa ba kenan, bai zama Allah ɗin ba. A ce kai zaka gaya masa ya kake so ya yi maka. Ai cikar mulki shine yayi abin da ya ga dama. Wannan ita ce cikar mulki da babu mulkin da ya kai wannan. Duk wani mai mulki ba Allah ba, to yana jin tsoron abin da zai jawo mulkinsa matsala. Don haka wani lokaci yana ji yana gani zai yi abin da ba shi yake so ba, ba shi ya ga dama ba, saboda ya zauna da mabiyansa lafiya, ya zauna da talakawansa lafiya. Amma mulkin Ubangiji ba haka yake ba. Mulki ne cikakke, babu wanda yake cewa ga abin da nake so ka yi sannan ya yi. Ubangiji yana yin abin da ya ga dama zai yi, kuma in ya yi babu wanda ya sai gyara masa ko ya ce zai ci gyaransa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah yana hukunci, babu mai cin gyaran hukuncinsa, ba wanda zai zo da wata magana bayan ta Allah subhanahu wataala. Wa fa'alun ne lima yurid, yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama. Don haka ahlus sunna suka tafi akan cewa annabta ba muktasaba bace, ba zuwa mutum yake yi ta ibada ba, ta ibada, ya ta ibada har Allah ce eh, mutumin nan ibadarsa ta kai ibada, ya kamata ya zama annabi. Ko ya kama kafa da wasu a gurin Allah, ce su roƙa masa Allah, su nema masa alfarma a wajen Allah a mai da shi annabi. Babu wani annabi da ya samu wannan annabta ta haka. Kowa kawai wayar gari yayi ya ga mala'ika tsaye a kansa, ya kawo masa saƙo daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, bai ma gane mala'ika ba ne, ya ɗauka kawai wani ne, domin ya zo masa a sifa ta mutum, same shi a Gharu Hira yana bautar Allah. A lokacin ya zo masa da wahayin farko shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To sai daga baya ya fahimci cewa mala'ika ne da wannan da ya zama annabin Allah. To haka duka annabawan da suka gabace shi, ba wanda ya tashi yana sa tsammanin yau ko gobe za a aiko masa mala'ika, babu shi. Saboda haka su fara fahimta tun daga nan yadda tushen al'amarin yake. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Su sani cewa manzanci zaɓi ne daga Allah, kuma shi ya san ina ya kamata ya aje manzancinsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi sanin ina ya kamata ya aje manzancinsa. A cikin suratu Fatir, Allah subhanahu wata'ala ya ce ja'ilil mala'ikati rusula, shine wanda ya sanya mala'iku manzanni. A cikin suratu Fatir, Ubangiji ya nuna duka mala'iku manzanni ne, amma a nan sai Ubangiji ya kawo min wacce take nuna tab'id, wato wani ɓangare na mala'ikun ne manzanni ba duka ba. Yastafi min al-mala'ikati rusula. To ya za mu haɗa tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu? Ayat suratu Fatir kamar tana nuna cewa kowane mala'ika ma annabi ne, afwan, manzo ne, manzo ne na Allah, ja'ilil mala'ikati rusula.
A nan kuma Ubangiji sai ya nuna cewa wasu ne daga cikin mala'ikun suke manzanni, ba duka ba. Yastafi minal mala'ikati, yana zaɓar wasu daga cikin mala'iku, rusulan, ya sanya su manzanni. Ansa a nan shine al-malak, kalmar malak daga kalmar aluka ne. Aluka tana nufin ar-risala, tana nufin saƙo ko manzanci. Saboda haka sunan mala'ika an ciro shi ne daga kalmar aluka. Aluka kuma tana nufin manzanci. Don haka wannan yake nuna cewa dukkan wani mala'ika wanda ya ansa wannan suna na mala'ika, to shi manzo ne, shi manzo ne. Saboda kaga aka ce ja'ilil mala'ikati rusula, ya daidai da sunan mala'ika din. Duk wani mala'ika manzo ne. Wannan ayar kuma ta nuna cewa akwai wani manzanci na musamman wanda yake zaɓar wasu daga cikin mala'ikun ya ba su, shine manzanci na wahayi. Manzanci na wahayi, ya aiko mala'ika da wahayi zuwa ga annabawan Allah. Kuma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. To kaga wannan aya karara tana bayyana cewa mala'ikan da ake magana a wannan aya shine mala'ikan da ake zaɓen shi da saƙo na wahayi ya kai ma wani daga cikin annabawan Allah kamar yadda Allah ya so. Wa kana li basharin, ba zai yiwu ga wani mutum ba, an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi, illa wahyan, wato Allah ya magana da shi baki da baki, sai dai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan wani shamaki, aw yursila rasulan, ko ya aiko da wani annabi, afwan, da wani manzo shine mala'ika, fa yuhiya ilayhi bi iznihi ma yasha, yayi masa wahayi da izininsa abin da ya ga dama. Saboda haka dukkan wani mala'ika manzo ne daga cikin manzannin Allah da Allah subhanahu wata'ala yake aiken shi dan yayi wani aiki. Allah ya samar da shi dan wani aiki na musamman. Wannan shine manzancin su mala'ikun da aka faɗa na gaba ɗaya, na bai ɗaya. Kowane mala'ika Allah ya halicce shi, ya aika shi ne a inda ya aika shi dan yayi wani aiki na musamman. Dan yayi wani aiki na musamman. Cikin mala'iku akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wakilta wa iska gudanar da ita da kaɗa ta da ainihin ɗaga ta da ƙara yawan ƙara ƙarfinta ko rage ta, da halaka mutanen da za a halaka da wannan iskar. Akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wakilta musu ruwan sama da a hannunsu yake, akwai wanda aka wakilta wa tsirrai, akwai wanda aka wakilta wa tsawa, akwai wanda aka wakilta masa kula da duwar watsu. Akwai mala'ikun da aka wakilta musu kula da jahannama, akwai wanda aka wakilta musu kula da gidan aljanna, akwai wanda ake wakilta su ga kowane ɗan adam. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai kuma waɗanda ake turo su domin su karɓi ran wanda ajalinsa yayi, hatta idza ja'athu hatta idza ja'a
أحدهم الموت.
Hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Allah ce har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu, tawaffathu rusuluna, sai manzanninmu su karɓi ransa. So haka akwai mala'ikun da suke karɓar rai, su ma aikin manzancin Allah subhanahu wata'ala suke yi. Haka nan akwai waɗanda Allah ya ɗora musu alhakin rubuta ayyukan bayi. Inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Allah ce akwai tare da ku waɗanda suke masu kula da ku, mala'iku da suke masu karamci, masu rubutu. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ce manzanninmu suna nan tare da su suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan yana nuna cewa duka mala'iku manzanni ne na Allah da ya aike su su yi wani aiki daga cikin ayyukan Allah, wanda ake aike aikansu su halaka wata al'umma, kamar waɗanda suka je suka halaka mutanen Annabi Lut lokacin da suka saba wa Annabi Lut, suka ƙi barin saban Allah da suke yi da shirka. Da suka je suka ce inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk, suka ce mu manzanni ubangijinka ne. Don haka wannan shine manzanci na bai ɗaya da dukkan wani mala'ika yana da shi, shine ma'anar ja'ilil mala'ikati rusula. Wannan kuma da Allah yake magana a nan, yastafi min al mala'ikati rusulan wa min nas, Yana maganar manzanci na wahayi da Allah yake aiko wasu daga cikin mala'iku da wahayi zuwa ga mutane, su ne annabawan Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce inna Allah sami'un basir, lalle Allah sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Wannan jumla, wannan gaba tana ƙara fito da dalilin waccan magana ta farko, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Wato Allahu yastafi, Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, yana zaɓen manzanni daga cikin mutane, domin iliminsa ya kewaye komai da komai, domin ya san komai da komai. To tunda shi ne ya san komai da komai, to shi ya kamata ya yi zaɓi, don shi ne zai yi zaɓin da ya dace. Shi yake ganin komai da komai, shi yake jin komai da komai. Don haka iliminsa ya kewaye komai da kowa. Ashe kaga shi ya cancanta ya yi zaɓi, ya zaɓo wanda ya cancanta ya zama manzo. Saboda haka duk wani mai hankali da irin hankalinsa ya kai, to ba zai iya zaɓin irin zaɓin da Allah zai yi ba. Domin duk yadda ya kai ga tunani da hankali da basira da hangen nesa, wasu abubuwa dole za su ɓuya gare shi. Ba zai ya zama ya kewaye komai da sani ba, zai san wani abu, zai jahilci abubuwa da yawa. To amma banda Allah subhanahu wataala, shi ba abin da bai sani ba. To tunda haka ne, ashe shi ya kamata ya yi zaɓi da kansa, ba wani ne ya kamata ya zaɓa masa ba. Don haka inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne ga dukkan komai, basirun mai gani ne ga dukkan komai. Yana daga cikin abin da yake yi na ji, yana jin maganganun bayansa, sannan kuma yana ganin bayansa. Don haka ya san waye cancanta daga cikin halittarsa ya zaɓe shi, ya ba shi manzancinsa. Saboda haka yana yin zaɓi ne bisa ilimi, yana yin zaɓi ne bisa ilimi da sani da cikakken sani. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da yake gaba gare su, su waɗannan manzanni nashi na mala'iku da mutane, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wato ya san abin da ya gabace su, ya san abin da zai same su nan gaba, ya san komai nasu. Don haka a bar masa zaɓinsa, ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya aiko. Don haka ku kafirai da kuke ta ja akan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna ganin cewa me yasa ba za a dubi wani babban mutum ba da mutane suke ganin girmansa a bashi manzanci? Laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya san komai, kuma shi ya san waye dace da ya zaɓa. Sannan Allah ce wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mayar da al'amura, wato zuwa gare shi shi kadai ake mayar da al'amuran bayansa gaba ɗaya, ya yi musu hukunci ranar gobe kiyama akan ayyukansu, ya sakan kawo kowa bisa gwargwadon aikinsa. Wanda ya kyautata ya ga kyakkyawan sakamako, wanda ya munana shi ma ya ga mummunan sakamako. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Walillahi ghaibus samawati wal ardi, ghaibun sammai da ƙasa duka na Allah ne. Wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu, duka al'amari zuwa gare shi ake mayar da shi. Ko menene ƙarshen shi, makomar shi shine Allah. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi, Allah ce ka bauta masa, ka dogara gare shi shi kadai. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, ubangijinka ba gafalalle ba ne game da abin da suke aikatawa. Anan da Allah ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ishara ce ila al-ilmi tam. To Allah yana da cikakken ilimi. Da Allah kuma ya ce wa ila Allah turja'ul umur, ishara ce ila al-qudrati tamma. Allah yana da cikakkiyar kudura, yana da cikakken ilimi, Yana da cikakkiyar ƙudura, don haka shi ya kaɗaita da ilahiya, wato abauta masa shi kaɗai. Wannan kuma shi yake nuna cewa shi ya taƙaita da hukunci, shi ne zai yi hukunci, kuma in ya yi hukunci wajibi kowa ya bi hukuncinsa. Waɗannan maganganu guda biyu ko waɗannan gaɓoɓi guda biyu suna tabbatar, wato suna zama kamar gargaɗi ne da jan hankali da tsoratarwa ga mutum akan ya nisanci saɓon Allah subhanahu wata'ala. Ya sani cewa babu wani abu da yake yi ba tare da sanin Allah subhanahu wata'ala ba, abin da zai ɓoye gare shi. Duk abin da za ka yi a ɓoye, a zuci ko a bayyane, to Allah yana sane da wannan abu. Za ka yi ƙoƙari ka yi abu mai kyau, dan ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sannan ka sani cewa duk inda za ka je ba za ka kuɓuce wa Allah ba. Duk inda kake kana ƙarƙashin damƙar Ubangiji da kamunsa, babu inda za ka je ka guje wa Allah. Kana ƙarƙashin ƙudurarsa da ikonsa, shine wa ila Allah turja'ul umur. Kaga wannan ba ƙaramin tsoratarwa ba ne game da saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, wanda zai yake sane da dukkan wani motsinka, sannan kuma babu inda zaka kubuce masa. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, kuma ku yi sujjada, wa'budu rabbakum, kuma ku bauta wa ubangijinku, waf'alul khaira, kuma ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa shine yake zaɓen manzanni daga cikin mutane da mala'iku, sai kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake umartar bayansa da cewa to abin nan da manzannin nan suke zuwa muku da su na bautar Allah, na bin Allah, to ku riƙe ku bauta wa Allah da su, ku bi Allah da waɗannan abubuwa. Wato bayan Allah subhanahu wata'ala ya magana akan ilahiyat, abin da ya shafi Allah da matsayinsa na bauta masa shi kaɗai, ya kuma yi magana akan annabawa ko annabci da matsayin annabci cewa zaɓin Allah ne, sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake ishara zuwa ga shari'a, wato shari'u, cewa to waɗannan annabawa da manzanni da Allah yake aikowa yana aiko su ne da shari'u. Shari'u ɗin nan riƙo da su da aiki da su shine bautar Allah. Riƙo da shari'un da annabawa suka zo da shi, manzannin Allah, wannan shine bautar Allah. Kuma ta haka ne za ku rabauta, ku samu abin da kuke son ku samu a duniya da lahira, kuma ku kuɓuta daga abin da kuke ki duniya da lahira. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, wato waɗanda suka tabbatar da zukatansu, suka yi furuci da harshensu, suka yi aiki da gaɓoɓinsu. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ware muminai da ambato ko da kira, Ce ya ayyuhal ladhina amanu, bayan a baya can ya kirawo mutane, ya ce ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u la. Amma a nan Ubangiji sai kirawo mu'minai, ya umarce su da ruku'u da sujjada da bautar Allah da aikata alkhairi. Anan ba wai dan kawai mu'minai kadai ake buƙatar su bautawa Allah ba, ai kowa ma ana buƙatar shi ya bautawa Allah. Can cikin suratul Baqara Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku. Haka nan a farkon suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ce ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku yi taƙawa ga Ubangijinku. Saboda ka kiran na kowa da kowa ne, amma anan an ware muminai su kaɗai aka kirawo da sunansu na muminai saboda su ne suka karɓa kiran. Da Allah ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum, ba kowa ne ya ansa kiran ba, sai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da ya aiko annabinsa da shi, su kaɗai ne suka karɓa kiran. Don haka sai aka ware su da ambato a nan, aka ce ku ya ku muminai, kuma wannan dan a ƙara nuna darajarsu, a ƙara nuna matsayinsu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kiransu da sunan muminai, a kuma fuskantar da wannan umarni zuwa gare su, duk da cewa ba su kaɗai bane aka umarta da bautar Allah, wannan yana ƙara nuna maka matsayin da su muminai suke da shi a gurin Allah. Kuma abin da zai nuna maka cewa wannan kiran nasu ne su kaɗai, abubuwan da suka zo a cikin ayar ko maganganun da suka zo a cikin ayar, kamar faɗar Allah huwa jitabakum, shi ya zaɓe ku, shi ya zaɓe ku. Ashe kaga muminai kaɗai ake magana a nan, saboda kafiri ba zaɓaɓɓe ba ne a gurin Allah, ɓatacce ne shi, ba zaɓaɓɓe ba. Sannan kuma ya ce huwa sammakumul muslimina min qabl, shine ya sa muku suna musulmi tuntuni, tun can a baya. Sannan ya ce wa takunu shuhada 'ala nas, ku zamo masu shaida ga mutane. Muminai su za su yi shaida ga sauran al'ummomi da suka gabata akan cewa annabawansu sun isar musu da saƙo. Duk waɗannan ƙara'in ne, alamu ne ko dalilai ne da suke nuna cewa wannan kiran da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi shi musamman ga muminai su kadai. Yace ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu, ku yi ruku'u ku yi sujjada ga Allah subhanahu wata'ala, wato a cikin sallolinku. Anan ana nufin ita sallar kanta ita ce aka kirawo da ruku'u da sujjada, ba don komai ba saboda kasancewar ruku'u da sujjada suna daga cikin manya-manyan rukunan sallah. Manya-manyan rukunan sallah ruku'u da sujjada. An fi gane mutum yayin da yake sallah yayin da ya ruku'u ko ya sujjada, saɓanin lokacin da yake tsaye. Da tsayuwa rukuni ce a sallah, amma ba a gane shi da wannan. Za ga mutum a tsaye ka zama sallar yake, sai ga kawai ya ɗaga hannu ya miƙa, kaga ya yi wata hamma, kaga ya bi, sai ka bai ci to ba sallah yake ba. Amma da ka gan shi ya yi ruku'u, to za ka fi ƙarfafa zaton cewa sallah yake, balle kuma kaga ya tafi sujjada. To kaga duk da su ba su kaɗai ne rukunan sallah ba, tsayuwa rukuni ne a sallah, karatun Fatiha rukuni ne a sallah. Amma ya za ka gane in yana karatun Fatiha ko baya yi? Zai yiwu yana yi a sirri baka sani ba, zai yiwu kuma ba karatun Fatiha ma yake yi ba. Amma waɗannan abubuwa guda biyu su ne suka fi fito da sallah a kamanninta na sallah ƙarara, ruku'u da sujjada. To shi yasa aka kirawo sallar da waɗannan rukunanta guda biyu, aka ce irka'u wasjudu, ku yi ruku'u ku yi sujjada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa fa amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujud fa akthiru min ad-du'a, ko fajtahidu fi ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. In kun yi ruku'u to ku girmama Allah a cikin ruku'u, idan kuma kun yi sujjada to ku yawaita addu'a, ku yi ta ƙoƙari wajen addu'a, ya dace a karɓa muku addu'arku. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa lokacin da yake sujjada, fa akthiru addu'a, Ku yawaita sujjada. Hadisi ne sahihi, yana Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i. Sannan Allah ce wa'budu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Wannan shine atful am alal khas. Ai sallah, ruku'u da sujjada duk suna cikin bautar Allah. Sai aka fara faɗar su saboda girman matsayin su, sai kuma aka ƙara faɗaɗa umarnin daga sallah, aka ƙara faɗaɗa umarnin sai ya zama wa'budu rabbakum, wato ku bauta wa Allah da dukkan wani nau'in bauta. Ku bauta wa Allah da sallah, ku bauta wa Allah da azumi, ku bauta wa Allah da zakkakku, ku bauta Allah da hajji, ku bauta Allah da jihadi da biyayya ga iyaye da sada zumunci da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da dukkan wasu kyawawan mu'amala da kuma kyawawan ɗabi'u. Dukkaninsu ku yi su don Allah. Wannan shine ma'anar bauta. Ma'anar bauta tana nufin dukkan wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake so ya yarda da shi, magana ce ko aiki ne na zahiri ko na baɗini, wannan duka ana kiran shi bauta. Saboda kalmar bauta ta ƙunshi sallah da dukkan sauran abubuwa na ibada na bauta na zahiri da baɗini. Kaga an ƙara buɗe da zancen daga sallah an koma ibada gaba ɗaya. A cikin ibada an ambaci sallah ita kaɗai saboda ita ce a'zamu arkan al-amaliyya, a'zamu arkan al-islam al-amaliyya, rukunan musulunci wanda ake yin su da gaɓoɓi, sallah ita ce sama da kowanne. Bayan tauhidi, to rukuni wanda yake mafi ƙololuwa shine sallah. Shi yasa aka ware ta a nan aka ambace ta ita kaɗai, domin ita ce amudul islam, ginshiƙin musulunci. Ita ce kuma farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kansa. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abd aw bihi al-abd yawm al-qiyamah as-salah, fa idha salahat salaha sa'iru amalihi, wa idha fasadat fasada sa'iru amalihi. Sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kansa. Idan ta gyaru, sauran ayyukansa ma za su yi kyau, amma in ta ɓaci, to sauran ayyukansa ma za su ɓaci. Saboda haka duk mutumin da zai kiyaye sallah, to za ga cewa sauran ayyukansa na ibada ma ya kiyaye su. Amma duk wanda zai tozarta sallah, to sai ya tozarta sauran ma fiye da haka. Wannan shine maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda duk zai tozarta sallah, to sai kaga ya fi tozarta sauran abubuwa ba su ba. To shi yasa aka ambaci sallah, sannan kuma aka ambaci sauran ibadu a dunkule. Sannan Allah ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Anan duka wani nau'i na alkhairi ya shiga. Wannan kuma atful a'am ne 'ala al'am, atful a'am 'ala al'am. Wato da farko aka ambaci sallah wanda aka bata sunan ruku'u da sujjada, sannan aka ambaci ibada wanda azumi, zakka, hajji da waye duk sun shiga. Sannan sai kuma aka ƙara buɗe umarnin, sai aka ce ku aikata alkhairi, ma'ana dukkan wani abu wanda kuka san alkhairi ne, to ku aikata shi. Kar ku fahimci abin ya taƙaita kawai akan sallah, azumi, zakka, hajji. A dukkan wani aikin alkhairi da za ka yi, to ku aikata shi. Saboda haka a nan wajibai sun shiga da mustahabbai gaba ɗaya na ibada sun shiga. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa'budu rabbakum, ana nufin ibadar da ku kaɗai za ku mori kayarku. In kai sallah ka kaɗai ka mori abarka, in kai azumi kai kai za ka mori kayanka. Waf'alul khaira kuma ibada ce da za ta da amfaninta zai kai ga wani. Wato kai ibadar da ba kai kaɗai ne za ka more ta ba, amfaninta zai kai ga wani, kamar ciyarwa da take ta wajibi ko ciyarwa da take ta mustahabbi, ka ɗauki wani abu ka taimaka wa wanda yake buƙatar taimako, kamar kyakkyawar mu'amala da mutane, kamar gaya musu daɗar magana, kamar sada zumunci da sauran kyawawan ɗabi'u. Kaga wannan wani abu ne da ba kai kaɗai ne zaka more su ba, a'a, har da wanda kake wa wannan mu'amala shi ma zai ji daɗi. To saboda haka wasu malamai suka ce waf'alul khaira ana nufin Ibada wacce ke ya ta'adda naf'uha, wanda amfaninta ba zai tsaya ga mutum shi kaɗai ba, zai tafi har zuwa ga kowa da kowa. To duba mu ga husnul tartib, yadda Ubangiji ya tsara wannan maganganu, waɗannan umarni bayan umarni, ya tsara su daga wanda yake mafi tsukewa, shine umarni akan sallah, wani nau'i ne na ibada. Sannan aka yi umarni da ibada wanda nau'i ne shi kuma na aikin alkhairi. Sannan kuma aka yi umarni da aikin alkhairi wanda shi kuma ya ƙunshi komai da komai, da ibadar da take ta gaɓɓai, da ibadar da za ka yi ta mu'amala, da ibadar da za ka yi amfaninta ya tsaya a kanka, da ibadar da za ka yi amfaninta ya kai ga wani, duka ya ƙunshi wannan. Mu ga irin wannan tartibi. Allah ya ce la'allakum tuflihun, domin ku rabauta. Ku rabauta, ku cimma abin da kuke so ku samu na duniya, kuma samu abin da kuke so ku samu na lahira. Idan kun yi haka, to babu shakka rahamar Allah tana kusa da ku. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahamar Allah tana kusa da waɗanda suke masu ihsani. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah ce wanda duk yayi, wato ya bayar da abin da yake da shi, sannan kuma ya kiyaye dokokin Allah, ya yi sadaka, wa saddaqa bil husna, ya gasgata da mafi kyau, kalma mafi kyau ce kalmar la ilaha illallah, ko ya gasgata da cewa akwai aljanna ga dukkan wanda ya aiki mai kyau. Allah ce fasanuyassiruhu lil yusra, to da sannu za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga samun sauƙi. Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa a daidai wannan gabar yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya dangana samun rabo, ya dangana shi ga waɗannan abubuwa da ya ambata na wato tsayar da sallah da ibada da aikata alkhairi. Sannan sai ya ce la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta, wato ku samu abin da kuke fatan samu, kuke kwaɗayin samu, sannan ku kuɓuta daga abin da kuke tsoro. Yace fala tariqa lil falahi siwa al ikhlas fi ibadati al khaliq. Ashe kaga babu wata hanya ta samun tsira, babu mafita in banda mutum ya tsarkake bauta ga mahaliccinsa. Wasa'i fi naf'i abidihi, kuma yayi aiki tukuru wajen ya ga ya amfanar da bayan Allah. Faman wuffiqa lidhalika, wale ce duk wanda ya samu tawfiqi, wato gamdakatar na wannan, falahu alqadh almu'alla, yana da kaso mafi tsoka min as-sa'adati wan najahi wal falah, yana da kaso mafi tsoka da zai samu na sa'ada, jin daɗin duniya da lahira, da samun tsira da samun rabauta. Wannan aya ta ƙunshi duka ayyuka na wajibi da duk ayyuka na mustahabbi. Wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ta ƙunshi dukkan wani aikin alkhairi, ta ƙunshi dukkan wani aiki na wajibi da dukkan wani aiki na mustahabbi. Ta ƙunshi tauhidi, ta Allah subhanahu wata'ala, ta ƙunshi sallah, ta ƙunshi zakka, ta ƙunshi hajji, ta ƙunshi azumi. Duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin wannan aya, sun shiga ƙarƙashin faɗar Allah waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi sun shiga ƙarƙashin wannan. Saboda haka duk wani aikin wajibi da duk wani aiki na mustahabbi yana ƙarƙashin wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dunkule su a cikin wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa fa hadhihi al-aya wa ma ba'daha lam tatruk khairan illa jama'athu wala sharran illa nafathu. Yace wannan ayar da ayar da za ta zo bayanta bata bar wani abu na alkhairi ba sai da ta tattaro shi, bata bar kuma wani abu na sharri ba sai da ta kore shi. Saboda aya ce jami'a, ta tattari abubuwa duka.
Allah ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah iya iyawarku. Huwa jtabakum, shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci a addini ba. Millata abikum Ibrahim, ku bi addinin mahaifinku Ibrahim ko babanku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, shi Allah shine ya sa muku suna musulmi tuntuni. Wa fi hadha, da kuma cikin Alqur'ani, li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, dan manzo ya zamo mai shaida gare ku, wa takunu shuhada ala nas, kuma ku zama masu shaida ga mutane. Fa aqimus salata wa atuz zakat, dan haka ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Wa atasimu billahi, ku yi riko da Allah, huwa maulakum, shine majibincinku. Fa ni'mal maula, to madalla da majibinci, wa ni'man Nasiru, kuma madalla da mataimaki. Wannan aya ce cika makin waccan aya wacce ta ƙunshi umarni ga mu'minai da cewa su yi gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin Allah. Gwagwarmaya, kalmar jihadi ta ƙunshi dukkan wata gwagwarmaya da za a yi da faɗi tashi don addinin Allah ya tabbata. Ta ƙunshi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna yakan yi da dukiya, yakan yi da harshe, yakan yi da rayuwa ma gaba ɗaya. Wannan duka suna ƙarƙashin jihadi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa jahidu bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum wa anfusikum. Annabi ce jahidu bi amwalikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, wa alsinatikum, da harsunanku, wa anfusikum, da rayukanku. Don haka kalmar wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙoƙari, ku yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah iya iyawarku, ya ƙunshi dukkan waɗannan nau'uka na jihadi. Saboda haka babu wani abu wanda bai shiga ƙarƙashin wannan ba wanda ɗan adam zai yi domin tabbatar da gaskiya ko ya tabbatar da adalci a bayan ƙasa ko ya tabbatar da musulmi da musulunci. Insha Allahu lokaci ya yi, karatu na gaba za mu yi tafsirin wannan aya kamar yadda ya kamata. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.